Baba Suda, Sarkin Labari.
Sun hana ta riƙe waya, ashe saurayinta ya zagaye ta baya ya siya mata tsawon watanni da kwanaki tana ta ɓaɓɓoyewa.
Ba a san ma ya suke haɗuwa da saurayi, ashe ya sai waya ya bata ta ɓoye a cikin jakarta.
To asiri ya tashi tonuwa, iyayen sun ganta da ɗan ƙoƙo sun fara tambaya.
Kawai sai ana nan ana nan ciki gashi ya fito, ba a sani ashe da waya suke haɗuwa.
To sai a ya tara samari, iyaye yanzu sun hau kujeran naƙi, kar saurayin da ya sake saiwa ‘yarsu waya sai dai idan sun yarda.
A'a, ni ba ma zai siya mata ba. Wane mutum, sai dai ya karɓi ta in ma ta kama. Ai ni bai ga ma fuskar ba.
To samarin dai sun ce wai ai idan ɓera yana da sata, ita ma daddawa tana da wari, bayan wayar har da anko da ‘yan kuɗaɗe ake haɗawa. Kuma duk iyayen su haɗa su dafe su yi bilin buƙui su yi lakur. Sai kuma bayan sun ga ɗan ƙoƙo sannan su ce za su fara bincike?
Ai ba iya ma iya waya ake yi ba yallaɓai, tunda akwai wanda za ga zai sai mata atamfa, zai sai mata waye, zai sai mata waye, kuma iyaye suna gani a haka za su karɓa su iyale.
To wai shin a ina gizon yake yin saƙar ne, samarin ne ko iyayen ko kuwa dai ‘yan matan ne sarakan kwaɗayi suke karɓar kuɗin samarin da wayoyin su iyayen suna daga gefe? Za dai mu haɗa mu yi warwarar zare da abawa akan batun idan mun je cikin shirin. A hannu guda kuma, hattara dai ‘yan ina da kasuwar ƙauye mai nisa a je a kwaso nama mai arha. To me ragadadar nan dai da naman mushe a kasuwar ta ƙauye mutane suna ci suna tanɗar baki, yau ma an sake kamo shi da nama.
Haka ne, yin addu'a Allah ya shirya mu kawai. Allah ya shirye mu, Allah ya shirye kowa.
To yau kuma kowace kasuwar ya je kuma suwa da waye suka yi habzi da shi tun a kasuwar a faranti da zafi-zafi. Ku dai kawai, ku ɗan jira mu kaɗan yanzu za mu dawo.
Dala FM ce, mita 88.5, ku saurare mu.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki, wai ko nasara na jin tsoronki. Kuma gabanin mu nutsa cikin shirin, ku zo mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ta kama sama da motoci 80 waɗanda suke rufe lambar su, wasu ma babu lambar. Kwamishinan 'yan sandan jihar Ibrahim Adamu Bakori ne ya bayyana hakan a zantawarsa da manema labarai a wannan rana. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da ba su agaji ta Center for Human Rights and Charity Development Initiatives ta ce idan har da gaske gwamnatin tarayya take na kawo ƙarshen ɗan bindiga Bello Turji da sauran 'yan ta'adda, sai ta yaƙi da 'yan siyasar da suke yi wa harkar tsaro zagon ƙasa. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta buƙaci gwamnatin jihar da ta samar da ƙarin asibitocin masu fama da larurar ƙwaƙwalwa a ɓangarori uku na jihar, saɓanin dogaro da guda biyu kaɗai da ake da su. Daga sashin labarai, Aisha Ibrahim Abdul.
To yanzu kuma sai jakada Nasir Khalid Abubakar da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na shirin da ya gabata, wanda ya kalli batun yanda liman ya huɗu ba ta Juma'a akan ɗabi'ar mata sarakan fushi da saurin tutsu ƙashin haƙarƙari a lanƙwashe, kowa ya matsa sai ya miƙar da shi zai ɓalla shi.
Cikin saƙonnin ra'ayoyin da kuka turo mana, mu fara da saƙon Kamis Bala B Kamis da ya ce, ai tunda addini ma ya koyar mana da hakan, dole hakan nan za mu lallaɓa su, kuma idan mun yi hakan riba ce a gare mu. Nazifi Alfijir Sheka, ga saƙon naka kai ma da ka ce dama ita mace tamkar tangarance, muddin baka iya riƙonta ba har ka bari ta subuce maka, lalle za a tafka asara. Allah dai ya sa mu dace. Zakariya Murtala Darmana.
Ka ce su da dama mata rauninsu ya yi yawa, don haka dole a lallaba su. Idan ka ce za ka faɗa da su, sai ana yi maka kallon shagon mata, kaga ko a nan girma ya faɗi. Hamisu Shiwawa ɗan Bagina, ga naka ra'ayin da kace gaskiya ne, ya zama dole a lallaba su, amma akwai sharaɗin da addinin ya gindaya. Makarkare da ra'ayin Ibrahim Dan Juma da ya ce baba su da tabbas maganar ka na kan dutse, mata abin lallabawa ne.
Jigon rahotannin ma yau zai kalli batun yadda yanzu iyaye mata suke ƙara fahimtar batutuwa iri-iri a kan ‘ya'yansu, musamman ma mata, waɗanda a da ake ganin su wasu iyaye matan ba su cika san laifin ‘ya'yan ba, sai dai iyaye maza su yi ta faman faɗa suna ta da jijiyar wuya, amma ita uwa mace ko a jikinta. Idan ma mai gidan ya faɗan ya fice ya bar gidan, sai ta ja a barta. Ta ɗan tsara ta ta ƙara rarrashinta, wai rabu da shi ba komai. Barantana ma a ce idan ‘yar ta fita tana zuwa gida da ‘yan abubuwa, te ta tara samari kala-kala tana ta karɓe-karɓe, wai ai farin jini gare ta, waya ma sai ta zaɓa ta sauya wannan gobe a canja mata waccan.
Ba abin da samari suke fara yi idan da iyaye za su gane, idan suka zo zance gun 'ya'yansu, kina da waya, ba ni lambaki. Idan ta ce ba waya, ba abin da zai fara yi mata na kyauta, sai ya je ya dan karo waya, sai ya zo ya kawo mata. Ke kuma uwa shashasha kin saki baki kina munna an wa yake alheri, to saboda ya san ko me yake nema a gun yarki ta wannan wayar zai samu.
To yanzu dai iyaye matan sun ce sun fahimta sun gane kuskurensu saboda sun gani a maƙota ta faru, wai kan ta zo ta kansu yanzu sun haɗa kai su da mazan wai tare suke yin aikin.
Yanzu kes ɗin da muke cin karo da shi kenan ake ta fama, saurayi ne ya sai wa yarinya waya, yanzu uban bai isa ya hana ta ba, kawai yana zaune sai dai ya ga ta ɗau mayafi, in ya ce wance ina zaki, sai ta ce ina zuwa, sai su je can su haɗu da saurayin, ba za ta dama ba sai dare, ina kika je, sai ta ce nan na je. Ta wayan nan ake yin komai, kuma waya duk abin da ba a tunani a cikinta ake haifar da komai.
In ba da izinin ki ba, kar ki sake a siya ma yarki waya, ba ki san saurayi ba da me ya siya mata wayar. A ɗauki waya mai maƙudan kuɗi a siya ma yarinya saboda a samu Ko mai araha ce, sai an nemi izinin ki, sai kin tabbatar saurayin da kika yadda mijin shine ya zo gida ya mika kansa, an san ko wani abu a tsakani, amma maza su riƙa siya ma 'yan matan wayar ma iyayen ba su sani ba.
Wannan sai mata mai arha fa.
To yashe hana ta riƙe waya suka yi, shi kuma saurayin ya zagaye ya sai mata tsawon watanni da kwanaki tana taɓa ɓoyewa. Sai a ran da asiri ya tashi tonuwa ɗan ƙoƙo ya bayyana, kuma sai suka fara bincike da tambaya.
Ba a san ma ya suke haɗuwa da saurayi, ashe ya sai waya ya bata ta ɓoye a cikin jakarta, sai lokacin da aka shirya su je su haɗu da ita da shi a wani waje ba a sani ba, kawai sai ana nan ana nan ciki gashi ya fito ba a sani ba, ashe da waya suke haɗuwa.
To samarin da sun ce wai ai idan ɓera yana da sata to ai ita ma daddawa tana da nata warin. Bayan wayar har da anko da ‘yan kuɗaɗe ma ake haɗawa, kuma duk su haɗa su dafa abinsu su yi bilin buƙui su yi lakur. Sai kuma daga baya idan ɗan ƙoƙo ya bayyana sannan su ce za su fara tambaya da bincike?
Ai ba iya ma iya waya ake yi ba yallaɓai, tunda akwai wanda za ga zai mata riga, zai sai mata atamfa, zai sai mata waye, zai sai mata waye, kuma iyaye suna gani a haka za su karɓa su iyali. To kaga ko in mutum ya ga ya siyo waya ya bayar, shi ma zai ɗauka wannan duk a cikin layin waɗannan abubuwan yake. To ita kuma in ta riga ta samu wanda take so yake son ta, ka san mu ma ɗin kuma maza akwai wanda su yana siyan waya ne don buƙatar kansa. Wata ka san akwai wata ta iya nuna wa mutum ma cewa ita ba ta da iyaye ko kuma iyayenta sun kasa mata kaza da kaza da kaza, ko ana nuna mata kaza don Allah ka yi mun kaza.
To wani dai shi ya ma ce kamata ya yi iyayen su fara yin gargaɗi ga 'ya'yan nasu su daina tambayar samarin, ko kuma idan an ba su wayar su ce ba sa so.
Saboda ka san majority su mata ne suke nuna son zuciyarsu. Yarinya ba ta yi soyayya da kai ba sai haka nuna za ka yi mata aminci na rayuwa. Idan baka sai waya ba kana zuwa gurin yarinya, za ku ji ba kuna rayuwa da ta na tsohon lokaci, amma kuma sai ya kasance ba ta baka haɗin kai ne rayuwa ku tsaya ku rayuwa da kamar ta san ka baka da shi ba, sai ta kwaɗayin abin da yake hannunka. Mu wani ya tambayar mu Daga ina muke faɗa daga ina muke, amma kuma su majoritin an kama gurin su ba tambaya waye baki mai mai da shi ba. Idan suna ganin muna so, suna so mu daina wannan abun, in sun gani su ringa faɗa musu su mai mana da abun mu.
Iyaye gaskiya shi ya kamata ya tsawatarwa da 'ya'ya akan cewa in an ba su waya kar su karɓa, ko kuma su daina cewa a sai musu waya.
To a cikin iyaye matan dai wata ta ce, ai ga lambar wayar ta nan, idan buƙata ta taso sai a kira ta, tun da dai ai ita ta ‘'yar da ta wayar take yin komai.
Wane mutum, sai dai ya karɓi ta in mata kama. Da dai da abokanta fa na makaranta na group, duk group ɗinta yana cikin wayata. Da dai da wani sako na makaranta yana wayata. Ni zan gani in ce mata an yi kaza, ta duba ta abin da za ta yi ta bani wayata. Ai ni bana ba yarinya ta ma waya ta matsa nan, ni ina nan, ban taɓa ba wallahi.
To wani dai ya ce a'a, ai idan aka yi hakan akwai ‘yar matsala, don wataran an yi irin hakan budurwar ta ba shi lambar wayar mahaifiyar, ya kira ta ɗauka bai sani ba ya ce baby.
Da ta ɗaga sai na ce baby, sai ta kyalkyale da dariya, sai ta ce an wane ni kuma baby na ko. To wannan abun ya sa gaskiya na ji kunya sosai.
To wai shin a ina gizon yake yin saƙar ne, samarin ne ko kwa iyayen, ko kuwa dai ‘yan matan ne sarakan kwaɗayi suke karɓar kuɗin samarin da wayoyin su iyayen suna daga gefe ba ma su san anai ba? Wata budurwa da Suda ya tambaya ta ce ya danganta.
To kowa da ra'ayin shi ai kaga. Ni dai nawa ra'ayin na faɗa maka. Gaskiya ka a siya sai an nemi izini. Kamar ni kaga dai gaskiya saurayina da ya siya min waya yanzu wanda muke tare da shi, sai da aka yi magana aure a tsakaninmu sannan ya siya min sabuwar waya.
To malamai dai irin su Dr. Abdalla Umar Usman Gadon Ƙaya dama sun jima suna faɗar hakan.
Samari, ku ji da kyau, bai halatta ba saurayi ya je ya lale kuɗi ya sayi wa yarinya budurwa waya ba tare da izinin iyayenta ba, don wannan shiga hakkin tarbiyyar mutum ne.
To ita ma dai hukumar Hizba da ke da alhakin kula da tarbiyya a tsarin Musulunci, Jakada Adam Abubakar Indallahi ya tuntuɓi mataimakin kwamanda Dr. Mujahideen Aminuddin Abubakar ko me za su ce a kai?
Na farko dai waya ma ba zai riƙe waya, ɗan shekara nawa ne ya kamata ya hau intanet? Sannan idan mace namiji yana son ta, me da me ya kamata a haƙƙinsa, me da me ya kamata wannan haƙƙin iyayensa ne. Amma ka je ka duba a gari, duk wanda ya ba mace waya, mafi yawan su 'yan taya na barna ne. Da yawa ba aure za a yi ba. Ke kuma iyaye da ya kamata a ce duk wanda zai ba wa ɗanka wani abu, ka tsaya ka ga waye shi. Amma abin dalilin shi ne wai yarinyar ma ita ke cewa a siya mata waya. Ita da kanta za ta nemi waya kala kaza kala kaza da za a siya mata. Shi kuma namijin ko saurayin da zai ba da wayar, kai ka san ba zai ba da wayarsa ba dalili ba. Duk inda ya ba da waya ka san sai ya bi kadin wayarsa. Babban matsalar shine iyayen ma wata tana da wayar ma bata sani ba, wasu kuma sun san ma tana da wayar, dama yarinya ce kusan take ci da kowa a gidan. Da wayar nan ake samun kuɗi, da wayar nan ake kasuwanci, duk tsiya da kwaltar da za a yi da wayar nan za a yi. To kaga idan ka je ka duba wannan sai ga wai ba iyayen ne da laifi ba, yarinya tana da laifi na tarbiyyar da bata samu ba, saurayin yana da laifi na tarbiyyar da bai samu ba, iyayen suna laifi watakila su ma tarbiyyar ba su da ita tun azal.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma jakada Abdulkadir Muhammad Tukuntawa ya gano yadda mutane suka yi muhawara a kai.
Ra'ayin farko naki ne Aisha Dauda da kika ce su da iyaye dai da gaskiyarsu, ‘ya'ya kuma sai a wa iyaye biyayya. Khadija Hussein kika ce ai Baba Suda wallahi mafita ɗaya ce, iyaye ne ya kamata su ce da yarinyar su kar ta sake ta karɓi waya, idan bai bata ba kuma kar ta ce ya siya mata, domin ni har akai min aure bani da waya kuma hakan ya sa na samu kyakkyawar rayuwa. Idris Yahaya Challawa ce su da hakan ya kyau, amma fa gani nake ba ɓata tarbiyya ba ne domin kyautatawa ce daga saurayin. Abba Origin Boy ya ce su da tabbas wannan magana ta iyaye tana da tasiri domin mafi yawancin lalacewar tarbiyyar daga waya take afkuwa. Ya kuma kamata samari su ɗauki wannan koke na iyayenmu mata domin inganta tarbiyyar su. Suwaiba Muhammad kika ce Allah ya sa mu kiyaye saboda iyayen yanzu sun fi son zuciya akan gaskiya. Fatan dai a ji a gyara. Abubakar Suleiman Garawa ya ce gaskiya yin hakan shine mafita. Jamilu Jelo ya ce eh to, idan ɓera da sata to fa daddawa ma da warinta. Ai kawai malam, idan kana neman zaman lafiya ka auri yarinya shikenan ka wuce wurin. Nuru Elimawa ka ce Baba Suda, idan ya saya mata za a iya karɓewa a bashi a barsa in dai ba sa son ta riƙe waya, amma fa da wuya, Allah ya kyauta. Khadija Zulkifulu kika ce ƙwarai kuwa Baba Suda, hakan shine mafita. Mustapha Muhammad Faɗa ya ce ni dai a ganina su ba wa ɗiyarsu tarbiyya mai kyau, an gama magana kawai. Awal ta siyo Ado kace ai kuwa zan karɓo kayata, dama ban daɗe da bayarwa ba. To ya Awal, da ka bar mata a batta ai rabanta ne. Lawal Muhammad ya ce iyaye su ya kamata su ja wa 'ya'yansu kunne akan tambayar samari waya. Ibrahim Hussein ya ce hakan ya yi daidai. Mu dakata da karanto ra'ayin naku da ra'ayin Hamisu Shuwawa ɗan Bagina da kace wasu 'yan matan idan baka sai musu waya ba to kun ta samun matsala a cikin soyayyar taku. Samari ba su fiye matsawa sai sun sai wayar sun kai ba.
To madalla, an gaida Abdulkadir. To nan kuma hattara dai ‘yan ina da kasuwar ƙauye mai nisa aje a kwaso nama mai arha, hattara dai a kiyaye domin dai mai ragadada da naman mushen nan a kasuwar ta ƙauye. A wannan karan ma an sake kamo shi da nama. Bayan kamun da aka yi mar a baya yana yin ragadadar da naman mushe a kasuwar ta ƙauye, mutane suna ta ci suna tanɗar baki, har ma a yi tsaraba a kai wa yara da uwar gida, su kuma su yi ta ci suna faɗin baffa a ƙaro mana ran wata kasuwar. Shi ya sa ma a wannan karan har an fara tunanin suwa da waye suka yi habzi da shi tun a kasuwar a faranti da zafi-zafi, sai Allah ya auna arziki tun a gida ne, kuma ba mushen ba ne a yau. Amma fa sai dai an gudu ba a tsira ba, don an yi zargin akuyar ta maƙota ce, ya ɗan baɗa mata dusa tana shigowa ya dadime ta ya yanka.
A unguwa dama an fuskanci yadda yake yi da kaji haka da irin dabbobi, to duka yana irin watsa musu ko dusa in akuya ce, in kuma kaza ce yana sawo abun nan ta rariya.
To bayan dai an sake gabatar da shi a wannan karan a gaban kotun majistirit ta Kura, ya amsa yayi. Kotun kuma ta ce to ɗaurin wata 6 da kuma ramakon kuɗin akuyar 60,000 sun hau kansa.
Haka ne, yin addu'a Allah ya shirya mu kawai. Allah ya shirye mu, Allah ya shirye kowa.
To Allah Ubangiji ya kyauta, amin. Za mu biya garin Ɗan Gwauro, inda aka raba yaransu da yawon bin sorayen maƙota da bakin hanya suna karatu da sunan Islamiyya. Yanzu an taimake su an gina musu Islamiyyar kyauta har ma da gyaran bohol, ga da shan bishiyoyi, iska mai kyau te ta karkaɗawa, ba ruwansu da zafi, AC daga Allah.
Yawanci islamiyya da muke so muna amfani da zaurukan magidanta ne ake ara ake zuba yara. To amma yanzu alhamdulillah kamfanin Sabon Up ya zo ya gina mana ajujuwa wanda muke amfani da su maimakon aran wannan zaurika da muke na yara. Ya gina mana katafariyar islamiyya mai ajujuwa guda huɗu da principal office da toilet, sannan kuma ya ƙara ba mu furnitures a Ɗan Gora Primary School, sannan kuma ya ƙara gina mana borehole a Ɗan Goron Hagu, sannan a yanzu ya zo ya kuma ƙara gina mana islamiyya mai ajujuwa uku. Muna godiya sosai. Mai magana Isiyaku ya Ɗan Goro, sakatare na Ɗan Goro Development Association.
To shi ma dai ɗaya daga cikin jagororin aikin na taimako, Malam Bello Ali, ya ce suna fatan daga yanzu za a daina bin sorayen da gefen hanyar, a rinƙa yin karatun a aji kuma kula da ayyukan.
Muna kira ga al'ummar garin Ɗangoro waɗanda suka amfana da wannan ayyukan da muka yi, da farko dai makaranta su kula da ita, muhallinsu ne yanzu kamfanin Seven Up sun riga sun basu, su tabbatar cewa yaran suna zuwa makaranta kuma suna amfana da wannan makarantar. Garin Ɗangoro babban gari ne, kan suna da jama'a da yawa kuma suna da buƙatar makaranta. Ruwa kuma shine rayuwa. Wannan ɓangaren nasu ba su da ruwa gaskiya.
To duka dai a layin ilimin, inda su kuma ɗaliban da suka ci gasar ilimin kimiyyar ƙasa da yanayi, wato geography a yaren Turanci, kuma za su wakilci ƙasa a gasar ta duniya, suka ce a tunatar da gwamnati.
Shi ne lokaci na farko da jihar Kano ta taɓa samun wannan gurbi a wannan gasa. Akwai yaro guda ɗaya daga Gwale Local Government, Akwai guda ɗaya daga Tarauni Local Government, akwai guda ɗaya daga Albasu, sai akwai wacce ta fito daga Wudil Local Government. Ni ne team leader nasu, wanda tun wata 6 baya muke tara hazal. Gaba ɗaya yaran nan sun yi passport, sun yi komai, kawai jiran kuɗin registration ake a yi registration, wanda gaba ɗaya competition ɗin za a fara shi 7 ga wata mai kamawa. Gaba ɗaya yau saura kwana 7 a rufe registration ɗin nan. To shine muke ƙara miƙa kokon baran wajen mai girma gwamnan jihar Kano da a taimaka wa'annan yara samu su wakilci Najeriya a wannan gasa, wanda mun tabbata yadda mai girma gwamnan jihar Kano ya saba tallafa a ɓangaren ilimi, ba za a bari wannan damar ta wuce jihar Kano ba.
To Allah Ubangiji ya sa gwamnatin ta duba, amin. Za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana iya haka. Abdulkadir Muhammad Tukuntawa ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku. Sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.
Dala FM ce, mita 88.5, ku saurare mu.